To, kamar da yadda mutane suka sani cewa rigima a masana'antar Kannywood haɗa ta ake yi. Ma'ana rigima tsakanin Hadiza Aliyu Gabon da kuma jarumi Adam A. Zango, wanda aka wayi gari da wasu rubuce-rubuce da suke faruwa. Idan mutane ba su manta ba, ana ɗauko rigingimu ne ana haɗa tsakanin wani da wani ko wata da wata a cikin wannan masana'anta. Wasu mutane ne suke gwama rigima, sai kuma sai su koma gefe. An fi yin haka a cikin masana'antar Kannywood yayin da aka ga kuna mu'amala da wani, mu'amala taku ta yi nisa har a jiki ana ganin wani cewa shi yake amfanuwa da wannan mu'amala, wayanda kuma suke gefe wanda ba a wannan mu'amalar da su sai su taso su garzayo, sai sun yi ƙoƙari sun raba tsakanin wannan mu'amalar ta mutane. Akan yi hakan tsakanin jarumi da jaruma ko producer da darakta da dai abubuwan da suke faruwa har ɓangaren mawaka akan yi. A cikin masana'antar Kannywood dai ana ganin yadda Hadiza Aliyu Gabon ta buɗe wani show wanda take ɗan yin hira da mutane. Wani lokaci haka takan ɗauki dogon lokaci ba ta yi ba, amma dai akan yi wani lokaci by lokaci, wanda wasu mutane suna ganin irin yadda take ɗan gayyato malamai da wasu mutane, takan musu tambayoyi. Ana cikin haka sai aka wayi gari irin foton da ake sakawa a cikin falukan nata da take zama, sai aka yi noticing ɗin cewa akwai wasu jarumai da dama da aka saka a cikin wannan shafi, wanda kuma daga baya an gano cewa wasu jarumai ba a saka hotunan nasu ba. Hakan kuma sai nemi haɗa rigima tsakanin Adam A. Zango da ita wannan jaruma, wanda idan ta yi magana a matsayin kare kanta, ita Hadiza Aliyu Gabon kenan, za a ga kamar tana attacking ɗin Adam A. Zango ne, kuma rigima ta riga ta cuccuɗu ta zama rigima tsakanin wannan ɓangare da kuma wancan ɓangare da ake gani, wanda kuma wasu da dama daga cikin hadimanta kamar Sani Kandi ya yi magana a maimakon ita Hadiza Aliyu Gabon, wanda kuma dama in dai ka ji Sani Kandi ya yi magana, to Hadiza Aliyu Gabon ce ta yi wannan magana, wanda Sani Kandi yake cewa wasu mutane suna nema su rura wuta tsakanin Hadiza Aliyu Gabon ɗin da shi Adam A. Zango ɗin, sakamakon hotuna da aka saka ba a sa shi hoton Adam A. Zango ɗin ba. A can gefe an gano hoton Ali Nuhu, an ga hoton kuma ɗaya daga ciki, Yakubu Muhammad kenan, yana daga cikin manyan daraktoci a wancan zamanin, wanda a yanzu haka kuma darakta ne, wanda kuma an lissafa wasu mutane guda shida wanda ba a ga sunansu ba, wanda ba Adam A. Zango kaɗai ba ne wanda aka rasa sunansa ko kuma aka rasa hotonsa a wannan guri. Ana cikin haka dai rigimar ta riga ta hautsi ne, wanda ita ma Hadiza Aliyu Gabon ta fusata ta yi magana, take cewa idan mutum ya fenti a gidansa ko kuma ya gina gida, shi yake da damar irin kalar fentin da ya kamata ya saka a wannan gida. Ma'ana dai in ka fassara waccan magana da wannan magana, za ka iya gane Hadiza Aliyu Gabon ta nuna cewa tana da ra'ayin hoton da ya kamata ta saka a cikin wannan gurin nata, ba tare da wani ne zai nuna mata irin hoton da ya kamata ta saka a cikin gurin ba. Haka dai rigima take faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Hadiza Aliyu Gabon ɗin tema gantu, sannan Adam A. Zango shi kaɗai ake jira a cikin wannan daren zai yi magana. Muna fatan zai ba mara ɗakunya. Ku danna subscribe don ci gaba da ganin abin da shi ma Adam A. Zango zai faɗa da kuma abin da suke faruwa a Kannywood.